Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Dr. Khalifa ya ce, "Kai Hafiz, daina min wannan maganar, da wuya in za ta yiwu. Baka san me nake ji ba ne game da wannan yarinya. Ban taɓa sanin haka so yake ba." Tun a wannan rana Mama ta fara shirya amarya Fatima da kayan gyara jiki na mata suka tunkari lamarin da gaske. Bata san rikicin da Dr. Khalifa ke ciki game da matsananciyar soyayyar Fatima da ta damƙi zuciyarsa ba. A wannan dare ya kasa sukuni, ya kwana yana tunanin ta wace hanya zai samar wa kansa mafita. Abin da dai ya sa wa kansa shine ko ta wane hanya zai mallaki Fatima, babu yanda za a yi ya yi sakacin da zai rasa ta. Bai san haka ciwon so yake ba sai yau. A gidan Fatima ta kwana suna tattauna yadda biki zai kasance. Abin da Fati take jaddada wa Ummi shine ta sani Khalifa saboda baya da tausayi. Ta ce, "Ni kam Ummi na rasa yanda zan yi da takaicin da nake ji a raina game da Yaya Khalifa. Ko ganinsa bana son yi saboda kawai ya nuna baya son ki." Ummi ta yi murmushi ta ce, "To yaya zan yi? Na zuba wa sarautar Allah ido, na zuba wa Dr. Khalifa ido. Na tabbatar wa raina ko ban samu Dr. Khalifa ba, to zan tabbatar wata ɗiya mace bata same shi ba. Idan na rasa shi, sai dai kowa ma ya rasa." Fatima ta ce, "Kina nufin zaki hana shi aure ne? Yaya mutumin da ka kasa jawo ra'ayinsa ya so ka zaka sa wa ranka cewa zaka iya hana shi aure?" Ummi ta girgiza kai. "Ba aure zan hana shi ba. Ban isa in hana shi aure ba, ni dai na ce sai dai kowa ya rasa." Riga da zani na atamfar Egyptian ce a jikin Fatima, tana tsaye ita kaɗai a kicin tana suya ƙosai. Kawai ganin mutum ta yi a kusa da ita yana faɗin, "Fatima, aiki ake yi ne?" A firgice ta waiwayo ta dubi Dr. Khalifa, yana sanye da doguwar riga fara ƙal. Ƙamshi mai daɗin gaske yana tashi a jikinsa. Ta matsa gefe ganin yadda ya tsaya dab da ita kamar zai taɓa ta. Ya yi murmushi ya ce, "Ya kike matsawa haka kamar kin ga wani dodo? Zo ki kwashe kada ya ƙone." Ta kasa motsawa sai gabanta ke faɗuwa. Lokacin Ummi ta shigo tana faɗin, "Fatima, kin gama?" Ganin wanda ke tsaye a kicin ɗin ya sa ta tsayuwa turus tana kallon sa shi da Fatima. Ganin Ummi ya sa ya tsuke fuska ya fice daga kicin ɗin. Ummi ta kwashe ƙosai tana faɗin, Yau kuma me ya kawo Doctor kicin ɗin nan, ko wani abu yake nema?" Ƙoƙarin da Fatima ta yi shine na daidaita muryarta don kada Ummi ta zargi wani abu a ranta. Ta ce, "Ni ma gani na yi ya shigo." Kallon da Ummi ta yi mata shine ya sa ta fahimci kuskurenta a bisa abin da ta faɗa. To sai dai kuma bata san abin da za ta faɗa ɗin ba in ba hakan ta faɗa ba. Jikinta ya ƙara sanyi sosai ganin Ummi bata sake magana ba. Ta kwashe ƙosan ta ce ta ɗauko kunun gyaɗan da suka dama zuwa falo. Bayan sun gama shirya tebur ɗin ne ta dube ta ta ce, "Ki je ki gaya wa doctor an gama shirya tebur, kada ya yi sanyi ya kasa ci." Cikin ɗacin rai Fatima ta ce, "Ni ce ma zan faɗin mai? Kin taɓa ganin na nufi hanyar ɗakinsa?" Ummi ta taɓa baki ta ce, Ai ba abun zafi ba ne, gani na yi ya fi son yi miki magana fiye da ni. Amma kar ki damu, bari ni in je in gaya mai." Fatima ta ja tsaki ta wuce ɗaki, yayin da Ummi ta nufi ɗakin Dr. Khalifa ta ƙwanƙwasa, ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ummi ce." Ga mamakin ta sai ya ce, "Shigo." Ta buɗe jikinta ba ƙarfi, yana kwance bisa gado ya nuna wata kujera ya ce, "Zauna in miki tambaya." Ummi na son kallon fuskar Dr. Khalifa, yana yawan burge ta. Nan da nan ta ji hawaye ya taru a idonta, ta yi ƙasa da kanta. Yana sane da halin da take shiga idan tana kusa da shi. Ya share domin shi ma ɗin a halin yanzu abin tausayi ne.
Duk yanda take son sa, ya fi ta son Fatima, kuma ya fi ta shiga haɗari, domin kuwa gab yake da yayi babbar asarar rasa Fatima. Ke Ummi, gaya min dangantakarki da Fatima. Abin da ya ce da ita kenan, lamarin da ya sa ta ɗago cikin sauri, zuciyarta na bugawa sosai, ta ce, "Ban gane ba, Yaya Khalifa." Ya miƙe zaune bai ce komai ba. Tunanin da yake kai komo a zuciyarsa shine shawarar da Dr. Bashir ya bashi duk a daren jiya lokacin da ya same shi a waya ya bashi labarin halin da yake ciki. Ya ce, "Bash, don Allah kada ka kashe min gwiwa, ba zan iya haƙuri da Fatima ba. Ni kaɗai na san abin da zuciyata ke ciki." Dr. Bashir ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Khalifa ya ce, "Ya na ji ka yi shiru?" Bashir ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Abubakar, ta yaya za a maido wannan aure a kanka bayan sati 2 ya rage ka ce a yi mata aure?" Ya yi tsaki ya ce, "Amma dai ni ne na faɗa maka saura sati 2 a yi bikin ko? Ka ga ba na buƙatar ka sanar da ni, shawara dai nake nema, Bashir." Bashir ya ce, To shi mai rai baya rasa motsi, hanya ɗaya ce wataƙila idan mun bi za mu iya dacewa. Faɗi in ji. Bashir ya ce, "Ta hanyar Ummi da Mama ne kawai za mu iya yin nasarar jan hankalin Fatima, idan da rabo sai a yi nasara." Ummi ka ce, Bashir? Ya amsa, "Ita na ce, dalilin da yasa na ce ita kuwa ina da labarin cewa Fatima ba ta da ƙawa, aminiya, abokiyar shaƙuwar da ta wuce Ummi. Fatima ba ta da ƙawa, aminiya, abokiyar shaƙuwar da ta wuce Ummi. Ummi na iya sauya ra'ayi da tunanin Fatima saboda yadda da amincin da ke tsakaninsu. Yayin da Ummi ke da girma a idon Ummi, ba ta iya Musa maganar Mama. Yayin da Mama ke da girma a idon Ummi, ba ta iya Musa maganar Mama." Dr. Khalifa ya jinjina lamarin a ransa ya ce, "Haka ne."
Dr. Khalifa ya jinjina lamarin a ransa ya ce, "Haka ne, Bashir, to amma fa kada ka manta ba wanda Ummi ke so sai ni. Ban amince da aurenta ba, ta yaya za a yi ta amince da wannan batun? Ba ka ganin za ta yi amfani da wannan damar gun lalata min al'amarina da Fatin?" Bashir ya ce, "To ai daman ba kai tsaye za ka gaya mata ba, sai ka bi ta wasu hanyoyi na hikima wanda zai sa ta fahimci kana sassauta zuciyarka a kanta. Ma'ana ka dinga sakar mata fuska kuna hira, kuma kar ka ƙara nuna mata cewa kana buƙatar ta ta taimaka maka akan Fatima, za ka yi mata duk abin da take so. Idan ka yi mata za ta amince tunda tana son ka, ba ta son damuwarka. Sannan ita kuma mama ka marairaice mata sosai, ka nuna mata ba za ka iya rayuwa ba ba Fati ba. So so ne, amma son kai ya fi, da sannu za ta tausaya maka ta goya ma baya."
Dr. Khalifa ya kashe wayar kansa a ɗaure tamau, yana jinjina yanda zai iya jan hankalin Ummi har ta taimaka masa. Bayan magana ma ba yi mata yake ba. Ya kwana yana tunanin abin, ga ɗumin ciwon so na ƙaruwa a zuciyarsa. Har yana jin ina ma zai iya fidda son Fati daga ransa ya huta. Amma ina, duk yanayin da zai shiga in dai zai mallaki Fatin dole ya jure. Tunda mallakarta shine kaɗai kwanciyar hankalinsa da farin cikin rayuwarsa. Amma fa yana takaicin hakan, bai damu da lallaɓa Mama ba, ya san tana son sa da tausayinsa. Ummin ce dai matsalarsa, kuma ya amince ta hanyar Ummi zai iya cimma nasara. Wannan shine dalilin da ya sa da gari ya waye ya nufi kicin, ya san Ummi ce ke dafa abincin safe a gidan. Ga mamakinsa sai ya ga Gimbiyar ce a kicin ɗin. Ya katse tunaninsa a nan ya dawo da ganinsa ga Ummi, wadda ta yi tagumi tana goge hawayenta, waɗanda ta yi ƙoƙarin tsaida su suka ƙi tsayuwa. Ta kalle su su yi ta ƙyale su su yi ta zuba, lokacin su ne. Ummi, muryar Dr. Khalifa ya ratso kunnenta da sassan jikinta. Ta ɗago kai suka kalli juna ta ce, "Na'am." "Ina son ki yi min wani taimako ɗaya, za ki iya? Idan bai fi ƙarfina ba insha Allahu zan yi maka. Faɗa min in ji."
Ummi, ina son ƙawarki Fatima. Ina son aure ta, za ki iya taimaka min ki ja min ra'ayinta a fasa ba Musbahu aurenta a bani? Wai shin mafarki ne wannan ko gaske? Dr. Khalifa da take tsananin so ne yake gaya mata da bakinsa cewa Fatima aminiyarta yake so ya aura, har yana neman ta taimake shi? Wane irin raini Khalifa yake mata? Wane irin cin fuska ne wannan? Hawayen idanuwan Ummi suka ƙara ɓallewa, ta shiga kuka kamar ranta zai fita. Dr. Khalifa ya ce, "Ummi, idan ba za ki iya taimako na ba, ki tashi ki bani guri." Ta ce, "Yaya Khalifa, baka da tausayi kuma baka san darajar soyayya ba, baka san ciwon so ba. Da ka san zafi da ɗacin rai da ke cikin ciwon so, da baka nufe ni da wannan maganar ba. Ka san yadda nake ji a zuciyata kuwa?" Ta miƙe tsaye, idanunta na zuba kansa wanda suka kaɗa jawur, tana huci ta ce, "Khalifa, na sani ba ka so na. Ba zan yi maka dole ka so ni ba, kuma ba zan taɓa bin wata hanya don ka so ni ba. Ni kam ina son ka, son da ba zan taɓa denawa ba. Abu ɗaya nake son tabbatar maka, wanda shine ba zan taɓa barwa wata kai ba, sai dai kowa ya rasa. Ni kam na gwammace na rasa ka, amma ba zan haƙura ba." A fusace ta buɗe ƙofar ta fita, ya biyo ta da sauri ya sha gabanta. Ya sassauta murya ya ce, "Haba Ummi, ki tsaya ki fuskance ni da kyau mana. Na yi miki alƙawarin zan miki duk abin da kike so matuƙar na mallaki Fatima." Murmushi ta yi masa ta ce, "Ka yi kuskure babba Dakto da ka fuskance ni da wannan magana." Ta zagaye shi ta shige cikin gidan. Abba da Mama ne kawai a falo suna breakfast. Ta shige ɗakin da sauri don ba ta son su kalli idonta. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Fatima ta yi ba ganin Ummi ta shigo tana kuka. Ta miƙe ta riƙo ta tana tambayar ta lafiya. Me Khalifan ya yi miki? Ta ja hannunta suka zauna, ta goge mata hawaye. Ummi ta ce, "Ummi, babu abin da Dr. Khalifa ya yi min face ya shaida min cewa yana son ki. Yana son in taimake shi ya samu aurenki." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Fatima ke faɗi muryarta na rawa, ta ce, "Bai san an kusa bikina ba ne ke? Ko ba a kusa bikina ba, ina ni ina shi." Wani irin abu Ummi ta ji ya tokare mata zuciyarta, ƙirjinta ya mata nauyi, kanta ma ya shiga sarawa. Nan da nan ta ji jiri ya fara ɗibarta. Ta daure ta tashi ɗauki hijabinta, ta yi sa'a Abba da Mama sun shige ɗaki. Ta fice daga gidan ta ja mota sai gidan mahaifiyarta. Hajiya Hauwa na bacci Ummi ta faɗa jikinta tana kuka mai tsanani. A ruɗe Hajiyar ta tashi tana tambayar ta, "Lafiya? Lafiya, lafiya, waye ya mutu?" Ta ce, "Hajiya, na ga ta kaina, na shiga uku, wai Khalifa ne yau ɗin nan ya kira ni yana shaida min cewa ba macen da yake son aura sai Fatima. Yana son in taimake shi ya samu haɗin kan Fatima." Hajiya ta ce, "Yauwa, abin da nake gaya miki ya auku ko? A lokacin da muke gaya miki gani kike ba zai taɓa yiwuwa ba. Bayan mu mun san faruwarsa abu ne mai sauƙi. Idan kika kalli Fatima da tsarinta, mace ce da maza ke burin mallakar irinta. Ta yaya Khalifa yana ganin sa a gidan zai haɗiye maitarsa?" Ummi kuka take tana ƙarawa fargaba da takaici. Ummi kuka take tana ƙarawa. Fargaba da takaici sun sa ta kasa samun abin da za ta ce yayin da Hajiya ke ta faɗace-faɗacenta. Inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta kira Hajiya Saude a waya ta ce, "Kin ga abin da muke gudu sai da ya auku. Taurin kan yarinyar nan zai ja mana asara." Bayan Saude ta saurari abin da ke faruwa daga bakin Hajiya Hauwa, ta ce, "Ku jira ni, za mu yi maganin su dukansu. Wannan karon sai mun buɗe musu wuta. Duk tsawon lokacin da muka ɗauka ya tashi a banza kenan. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba." Ba a fi minti ɗaya ba Hajiya Saude ta yi dirar mikiya a gidan, ta dubi Ummi ta ce, "Kukan banza da wofi, idan mutum bai aiki da shawarar na gaba da shi yana tare da nadama. Gun malam za mu tafi yanzu, ba za mu ragwanta wa Khalifa ba." Hajiya Hauwa ta taɓa baki, ba sai in za ta yi abubuwan da aka ce mata ba. Ta ce, "Kada ma ta yi, kada ma ta yin, ba ta yi ba, ba ta yi ba, ta isa ta zo tana mana kuka a nan." Har suka isa gidan malam ɗin suka kuka sosai Ummi take yi.
Ita takaicinta a ce Dr. Khalifa ya rasa wa zai so sai aminiyarta Fatima. Tunda su Hajiya suke gaya mata abin da zai iya faruwa, gani take ba zai taɓa yiwuwa ba. Ashe kuskure ta yi babba. Hajiya Hauwa da Hajiya Saude ke ta tattaunawar su kan matsalar. Ita kam ta sunkuyar da kanta tana tunanin yadda za ta kasance in har Fati ta amshi soyayyar Dr. Khalifa. Ko da yake abu ne da take ganin kamar zai yi wahala, saboda koyaushe Fatima na tabbatar mata da cewa babu abin da zai hana yi ma iyayenta biyayya. Tana yin wannan magana ne idan wasu daga ƙawayensu suna cewa kyawun halittarta ya fi ƙarfin ta auri malami almajiri irin Malam Musbahu, wanda ba wayewa a tare da shi. To a nan ne take tabbatar musu da cewa Malam Musbahu ya fi kowane namiji a gunta, tunda shi iyayenta suka zaɓar mata, dole ta yi biyayya ga su saboda yardar Allah take nema a cikin al'amuranta, ba wai ƙyale-ƙyalen duniya da abin da ke cikinta ba. Ummi tana ci gaba da gaskata abubuwan da Fatin ke faɗa ne ganin yadda ba ta kula kowane irin ɗa namiji, duk matsayinsa. Hakan ne ya sa Ummi ta tabbatar wa kanta cewa ko Dr. Khalifa ya dawo ya ce yana son Fati, ba za ta amince da batunsa ba, saboda aƙidar biyayyar iyayenta da ta sa wa zuciyarta. To in dai haka ne ma, me zai sa in ɗaga hankalina? Ta tambayi kanta, in dai Fatima ba za ta amince da Dr. Khalifa ba, me zai sa ta tayar wa kanta hankali? To a daidai lokacin da wannan tunanin ke tasiri a zuciyar Ummi, har ta fara jin sauƙin zafin da zuciyarta ta ɗauka, sai kuma dai wani gefen na zuciyarta ya fara tunasar da ita cewa fa Dr. Khalifa kyakkyawan namiji ne, ga ilimi ga naira. Mata kuwa ba abin da suke so a gun ɗa namiji wanda suka wuce kyau da naira, ballantana abin ya haɗu da ilimi da wayewa. Kaɗan ne suke la'akari da addini da kyawawan ɗabi'u. Fatima kam tana da bambanci da sauran matan zamani. Iya zamanta da Ummi ta tabbatar za ta mata wannan kyakkyawar shaida a ko'ina. Fatima ba ta da kwaɗayin abin duniya. Dan da tana yi da Dr. Khalifa bai dawo ya same ta. Wannan tunanin duk yake ƙara ƙuna a zuciyar Ummi suna da tasiri mai ƙarfi don tabbatar da hakan. Ummi na wannan dogon tunani ne kafin Malam ya ba su damar shigowa. Hajiya suka shaida masa abin da ke tafe da su. Ya ja wani rairaye da ke bayansa ya fara zane-zane yana tambayar su wasu abubuwan da suka shafi Dr. Khalifa da Fatima da iyayenta. Malam ya jinjina kai ya ce haƙiƙa Khalifa ba ƙaramin so yake wa Fatima ba. Kai asali ma bai taɓa jin son wata ɗiya mace a ransa kwatankwacin yadda yake son Fatima ba. Kuma yayi ɗamarar aurenta ko ta wani hali. Wannan bayani na Malam ya sa Ummi tunani kamar ƙirjinta zai tarwatse saboda faɗuwar gaba. Hajiya Hauwa ta ce to Malam, yanzu kenan Khalifa ba zai auri Ummi ba? Kuma kana ganin aurensu da Fatima mai yiwuwa ne? Duk da cewa an kusa bikinta. Malam ya ce to ni dai na gaya muku abin da na gano. Ni dai na gaya muku abin da na gano daga Khalifan ne. Batun yiwuwar aurensu da Ummi, idan kun bi abubuwan da zan tsara muku an yi an gama, Fatima kuwa zan fatattaki soyayyarta ne daga zuciyarsa. Amma gaskiyar magana ba aiki ne mai sauƙi ba. Hajiya Saude ta ce Malam, in dai za a samu nasara wahala mai sauƙi ne kuma mai wucewa ne, me ake buƙata? Malam ya gyara zama ya ce da farko, kamar yadda na gaya muku a baya, za ku kawo min ƙasar da Khalifa ya taka. Za ku kawo gashin kansa da hankicinsa da hularsa da hotonsa. Za ku biya kuɗin fararen raguna guda uku, jajayen akuyoyi guda uku, jajayen zakaru bakwai. Sauran abubuwan kuwa mu za mu samo su, kuɗin aiki 100,000. Ku zuba ido za ku ga aiki da cikawa. Suka tsaya a kan cewa bayan kwana 2 za a kawo duk abin da aka buƙata har kuɗin. Suka dawo gida da shawarar yadda za a samu kuɗin da suka kama har kusan 200,000. A ƙarshe dai Alhaji Muhammad, mahaifin Dr. Khalifa, aka buga waya, suka mai ƙaryar cewa asibiti za su
Ya ce zai aiko musu da kuɗin, dama sun saba da haka. Duk abin da suka buƙata zai musu iya ikonsa, amma ba sa gani. Su dai matarsa da ɗansa ne ba sa so da shi kansa, sai dai dukiyarsa. Fitar Ummi ya ƙara ɗaga wa Fatima hankali sosai. Ta kifa kanta a cinyarta tana sharar ƙwalla. Me yasa Dr. Khalifa zai mata haka? Yaya za a yi rasa wadda zai faɗa ma cewa ma yana son ta sai Ummi? Wannan ba ƙaramin cin fuska ba ne da wulaƙanci. Duk abin da zai sa Ummi ta yi fushi da ita, abin ya yi yawa, ko da yake ta san dole ne Ummi ta yi fushi da ita akan Dr. Khalifa. Ba wanda Ummi ba za ta iya juyawa baya ba saboda son da take masa. Saboda son da take masa ba kaɗan ba ne. Ta gaji da kukan baƙin cikin da take da takaici, ta tashi a sanyaye za ta tafi gida, ta ci karo da Mama a harabar gida tana magana da Ado mai musu wanki da guga. Yanayin da Mama ta gani ya sa ta yi saurin matsowa dab da ita ta ce, "'Yan mata, lafiya? Kukan me kika yi haka?" "Ba kuka na yi ba, wani abu ne ya faɗa min ido." Ta ce, "Ina Ummi?" Ta ce, "Ta fita, ban ma san ina ta je ba." Ta ce, "Ke ina za ki yanzu?" Ta ce, "Gida za ni, yanzu zan dawo." Kamar za ta hana ta tafiya, sai ta yi tunanin bai dace ba. Bata san abin da za ta yi ba, don haka ta ƙyale ta ta tafi, ta dawo falo ta zauna. Dr. Khalifa ya shigo cikin shirin fita, ya zauna suka gaisa. Ta ce, "Ba za ka ci abinci ba ne na ga ka yi shirin fita?" Ya girgiza kai, "Ba zan iya cin komai ba, zuciyata tana cikin damuwa, ban san mafita ba a cikin halin da nake ciki." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarin mu na gaba.